Ke cikin suratul Baqara, Allah madaukin sarki yayi magana akan abubuwa guda uku. Abu na fari shine alladhina yu'minuna bil ghaib. Allah ya magana akan gaibi. Yace abin da yasa Allah ya magana akan gaibi, ya ce shine asasul hasanat. Yace saboda gaibi shine tushen dukkan wani kyautatawa. Imani da gaibi shine tushe na dukkan wani kyautatawa da ɗan adam zai yi. Idan ɗan adam na so ya kyautata ibadarsa, yana so ya zama ana ya gane cewa yana ibadarsa dan Allah, ba dan kowa yake ba, to ya dinga la'akari da gaibi. Shine yanzu yana wa Allah ne, Allah da baya ganin sa. Yana yi ne dan shi, dan Allah da baya ganin sa. Da haka wannan zai daidaita wajen abin da yake a fili, da abin da yake a waje, da abin da yake a bayyane, da wanda yake a ɓoye, zai zama ɗaya saboda ya san yana yi ne ga wanda baya ganin sa. Amma idan ya zama kana yi dan wanda yake ganin ka ne, to lokacin da yake ganin ka ne za ka na yi mai kyau, lokacin da baya ganin ka ba za ka yi mai kyau ba. To haka kenan imani shi yake tabbatar da yin aiki kyakkyawa. Da haka baka ganin Allah amma kana yin abu mai kyau. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da Jibril ya tambaye shi ma huwa al-ihsan, menene kyautatawa, sai ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta wa Allah kaman kana ganin sa ciki da waje, a fili da a bayyane, a ɓoye, da inda ake ganin ka da inda ba a ganin ka. Yace ka bauta Allah kaman kana ganin sa, idan Allah shi baka ganin sa to ai shi yana ganin ka. Da haka imani da gaibi, imani da akwai Allah ko da baka ganin shi, yana sa ka kyautata ayyukanka. Imani da wannan, mun gane? Abu na